Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tsari. Idan ka zama shugaba ko ka zama ofisa, wato shugaban wani ofis ko wata ma'aikata ta gwamnati ko ba ta gwamnati ba, ko kamfani ko makaranta, kai ko malami ne, kai ko ma me, farkon abin da za mu tambaye ka shine na tsarinka. Idan baka da tsari, baka cancanci wannan matsayi ba sam, ka koma gefe. Ba ma'anar hankali a ciki. Bai kamata ba wanda ba shi da hankali ya zama shugaban mutane. Ina gaya muku, duk wasu al'umma a duk inda suke a duniya, ko suwaye, addini ne suke kiran da'awar, suna da'awa suke kiran addini ko ba addini suke kira ba, idan ka je wajen su tambaye su ina tsarin ku, idan suka ce maka babu wani tsari da suka rubuta na tafiya su, ce ne musu mahaukata, kana da gaskiya, ko suwaye. A duk duniya, ban ɗebe komai ba, ko ina ne ka je, ko ina ne, ko ƙasa ce, ko ƙungiya ce, ko me, idan ka tambaye su tsari suka ce maka babu tsari, suna yi da kane, ce ne musu mahaukata, ka wuce kawai. Sau da haka wannan shine ka'ida. Da tsari ne mutum yake iya sanin ma'aunin iyakacin hadafin da aka cimma na wannan tsarin, an cimma hadafi ko ba cin masa ba. Don haka idan kana neman shugaban kasa ko gwamna ko kana shugaban ƙungiya ko kana jagoran wasu al'umma musulma kowace iri ce, matakin farko tsarinka yana hannunka, kuma ka auna ayyukanka da ayyukan mabiyanka akan wannan tsarin, ka cimma wani hadafi ko baka cin masa ba. Akwai wata mugalada, akwai wani wawa da bana mancewa aka taɓa tambaye sa, me tsarinka, me constitution naku? Sai ce Kur'ani. Saboda tsanin jahilci. Kur'ani littafi ne mai tsarki, littafi ne da aka saukar domin hidayar duniya baki ɗaya sha sha sha. Da buƙatar ya zamanto al'umma ka tana da wani alaƙoƙi. Ƙur'anin ne ce ku kasance kuna da tsari, ruwayen da manzon Allah sallallahu alaihi hadisansa da su suka je kana da tsari. Manzon Allah da aka sauka Qur'ani yana da kuma constitution ɗinsa a gefe na dokoki tsakaninsu da mutane wanda suka tsara su, wanda wannan dokokin hankali ba sa saba wa shari'a. Sai ce Qur'ani shikenan. To shikenan, nuna mana a Qur'ani matsayinka, nuna mana matsayin mabiyanka, nuna mana matsayin shugabannin ƙungiyarka da ɓangarorinsu, nuna mana ayyukansu a cikin Qur'ani, nuna mana haddodin da aka iyaka na ayyukansu, idan wani ya saba me za a yi masa, nuna mana alaƙoƙinku da sauran ƙasashe ko sauran mutane ko sauran ƙungiyoyi a cikin wannan, nuna mana, nuna mana. So da haka wannan shashanci ya yi yawa. Yana da kyau ya zama kuna da wani tsari a rubuce. Manzon Allah yana da Kur'ani a matsayin littafi, amma yana da muƙarrarat da mu'ahadat da ya rubuta sai dawwana su tsakaninsa da dukkan wayanda suke zaune a Madina, wanda muke cewa a yau ana kiran shi da sunan constitution. Kafin manzon Allah sanin Kur'ani, shi da ya zama yana da wannan tsarin a rubuce, kai baka da shi sai ka ce Kur'ani. Kafin manzon Allah ilimi ko kafin shi sanin addini, shi da aka sauka Kur'ani, amma ya zama yana da wannan muƙarrarat da dokoki da aka dawwana su da haƙƙoƙin kowane mutum a ciki. So da haka wannan jahilci ne da shashinci mutum ya zo yana irin wannan maganganu na marasa kai. Saboda haka idan baka da tsari, to bai kamata ba ka shiga cikin al'amuran na masu hankula, ka koma gefe, ka koma titi, ka zauna ka hira ka kawai. Shi yasa mafi muhimmancin tsari shine muhimmancin tsari. Imam Ali yana cewa amaratu duwal insha'ul hiyal, abubuwan da suke iya tabbatar da daula, abubuwan da yake iya tabbatar da matsayin daula shine mai samar da hanyoyi na tafi da tsari, tsari yadda zai tabbata. Tsarin nan fa ya tabbata a aikace bayan an dawana shi. Abin da yake nufi kenan insha'ul hiyal, wato me tunani, buɗe tunani, Yadda za a samar da tunani kan kowane abu. Wannan shine yake tabbatar da wala ba tafi da ka ba. Yana da kyau duk matsala a zauna, mahiyar matsala ya take, kaifiyar matsala, kammiyar matsala, falsafa da hadafin matsala, fasalin falsafa, sorry, fasalin matsala. Wato mun saba da faɗin kalmar falsafa. Wato fasali, wato abin da yake hususiyar matsala, abin da yake irtibati tsakanin wannan matsalar da sauran matsaloli da suke alaka da ita, abin da yake irtibati tsakanin wannan matsaloli da matsalolin da suke wajenta, nau'in matsala, jinsin matsala, duk wannan da sauransu ga sanan dai. Dole kowace matsala a matsayinka na shugaba, musamman shugaban kasa ne wanda yake dole ya zo da irin wannan abu da faɗinsu domin a tankihinsu, a tabbatar da su shine. Amma da wannan ne hukumarsa za ta tabbata, da wannan ne ofis zai tabbata, da wannan ne kamfani zai tabbata, da wannan ne makaranta za ta ci gaba, da wannan ne duk wani abu da ka tsara zai ci gaba. Amaratud duwal insha'ul hiyal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa da Ibn Mas'ud, idza amilta amalan fa'amal bi ilmin wa aqlin. Idan za ka aiki, ka aiki da me? Da hankali da ilimi. Wato wani abu da yake ilimi game da abu wanda yake dawwananne ne wannan ilimi. An san ilimi dawwananne ne, ba wani abu. To ka yi amfani da ilimi wajen yin abin. A matsayin ka na shugaba dole ya zama akwai wata madogara ta ilimi da hankali. Ina yake? Ina program ɗinka? Ana ce mishi program. Za mu iya ce mishi program fiye da constitution wala Allah. Kuma wani lokaci kan haɗa constitution da program gabaki ɗaya, amma program wala Allah ya fi zama kalmar da tafi dacewa da wannan tsari. Wa iyaka, na hana ka Ibn Mas'ud, an ta'amala amalan bi ghairi tadbirin wa ilmin. Na hana ka yin aiki ba tare da tadabburi ba, sanya hankali da ilimi. Fa inna Allah azza wa jal, fa inna Allah jalla jalaluhu yaqul, Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai girma da kana cewa, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan. Kada ku zamanto kamar wacce sai ta yi tsari, ta yi saƙa mai kyau, mai ƙwari, mai inganci, mai kwalici, sai kuma ta bi ta warware, sai ta sake saƙawa sai ta warware, sai ta sake saƙawa sai ta warware. Sai ku zamanto me? Sai ku koma da baya, ku zama jahilai. Su da haka wannan muhimmancin program, ya zama program ɗinka a dawwane abin nan. Me amfanin programs da kowane shugaba zai yi? Amfanin program shine daga ciki za mu iya auna tafiyar mu, iyakacin inda muka je da inda ya rage. Idan muna da program a hannu za mu iya aunawa duk aikin da muka yi, sai mu koma mu gani mun cimma wannan program ɗin ko kuwa mun cimma hadafin wannan program ɗin ko kuwa. Daman kafin program sai zan mun ayyana hadafi. Za mu zo bayanin kan hadafi, amma mun fara da program ne. Sai kana da program a ƙasa za ka ringa aunawa, kana aunawa ina na je, ina na tsaya, a ina aka cimma, ina aka samu feluwa a gyara, ina aka faɗi, ina aka samu ci gaba a ji daɗi a gode Ubangiji. Sannan kuma wani matsala na biyu, za ta hana nadama. Idan akwai program zai hana ka nadama. Saboda me? Saboda kana sane da abin da kake ciki, kana sane da abin da kake yi, ka tantance, ka haƙƙaƙe, ka daƙaƙe, ka zurfafa tunani kan program ɗinka. Saboda haka ba da ka kake tafiya ba. Wanda yake tafiya da kashi da zai bugi bango, wanda yake tafiya cikin duhu shine zai daki bango ya faɗi, amma wanda yake cikin haske da'ima yana da ganin hanya, bayan da za a iya bugi bango ya faɗi, bayan da za a yi ya yi nadama. Shine abin da Imam Ali yake cewa at-tadbiru qabla al-amali. Ka samu hankali, sanya hankali, sanya tunani, komawa zuwa ga ilimi, koma zuwa ga wannan program naka da ka dawwana, wanda yake ka tabbatar da shi mai ƙarfi ne, mai inganci ne, an rubuta shi sosai daidai.
Ka koma ka yi tadbiri a kai kafin ka aiki, yu'amminuka minan nadam, yana sa ka aminci daga nadama. Wannan fa'ida ta biyu kenan. Na uku, zai rore mana matsala, warware matsaloli. Me yasa zai warware matsaloli? Saboda ba mu da matsalar wani ya zo ya ce mana ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba, ga abin da ba za a yi ba. Sai mu ce masa wannan ya fita daga cikin wajen, yana wajen tafiyanmu ne, yana wajen matsalanmu ne. Kamfanin da yake yin leda ko yake yin takarda, wani ya zo ya ce masa ga yadda ake saka yadi, ya zai ce masa? Sai ce masa a wannan baya cikin program ɗina sam. Ɗaya kenan ta fuska da biyu. Su da haka ba zai ba a yi maka naƙadi a soke ka akan cewa baka yin kaza kana kaza, ce a program ne shine wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, mushkiloli da matsalolin da za su haifu ka riga ka san su, ka kuma san hanyar warware su duk a cikin program ɗinka. Saboda haka idan kana bi zai zamanto mai zai warware maka wannan matsaloli naka. Shi yasa za mu ga wani daga cikin maganar Imam Ali kan wannan matsala yana cewa man ka'ada, wannan ba ma so mu faɗi bayani sosai wallah, in ba haka ba akwai maganganu masu faɗi kan wannan matsaloli, amma muna so mu yi ne don tunatarwa kawai. In ba haka ba ajin karatu ya fi haka faɗi nesa ba kusa ba. Yana cewa man ka'ada an hilatihi qamat shada'id, wanda ya bar program ɗinsa, ya watsar da program ɗinsa, matsaloli su za su daidaita shi. Wanda bai ji bari ba ya ji woho. Idan ka bi tsarinka daidai, ka kyautata shi, ka bi shi yadda ya dace, yadda ka tsara shi, ka kiyaye shi, to shikenan. Amma in ka ki, to kana da matsala. Ya za ka rore matsala shine ka dawo kan turba wannan program kamar yadda yake, shi kenan. Shugaban ƙasa an yi program banda satar dukiya, banda cin amanar ƙasa, sai zamanto ya ci amanar ƙasa, ya kawo 'yan ta'adda a cikin ƙasa suna kashe mutane, ya ba su goyon baya, ko kuma ya hana ma sojoji makamai da za su yaƙi 'yan ta'adda, ko ya sace arzikin ƙasa, ko ya kawo wata karuwarsa ta zamanto tana abin da ta ga dama, tana wulakanci, ko matarsa ma tana raba 'yan iska da 'yan daba bindigogi suna harbe mutane wanda yake wannan ya sunan shi, wannan ne program ɗin ƙasa. Ko kuma ba ruwan shi da talaka, ko kuma in zai raba dukiyar ƙasa zai ba 'yan izala ba zai ba 'yan shi'a ba, zai ba 'yan ɗariƙa ba zai ba 'yan izala ba, zai ba 'yan izala da 'yan ɗariƙa ba zai ba 'yan shi'a ba. Wannan wani irin shugaba ne? Ko in zai raba dukiyar ƙasa zai ba masu kuɗi ba zai ba talaka ba, ko zai ba wannan lasis ba zai ba wannan, a da wani ma'auni ne wannan? Dole matsaloli su yawa, zagi yawa, la'anarsa ta yawa, mutane su ta la'antarsa da sauransu, ta yadda da ƙarshe zai rushe warwas. So da haka lallai program ɗin sai bi shi, in ba haka matsaloli za su daidaita masa rayuwarsa, ya hau mulki ya gama mutane suna tsine masa albarka, wal iyazu billah, wannan asarar lahira kenan. Amma ya hau mulki mutane suna Allah shi wani albarka, ina ma dai zai sake dawowa, wannan har a wajen Ubangiji ya gama tsira, ya samu kyakkyawar shaida. Shaidar muminai shaida ce a wajen Ubangiji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.